Mutane da yawa sai kaga suna mamaki, wai ya za a yi a ce wai mutum very successful kuma yana da matsala. Suna mantawa cewa su successful people nan ba perfect mutane ba ne. Sannan kuma za ku lura cewa mata da suke very successful kullum sun saba suna pushing, suna showing up, suna yi ma wancan, su yi wannan, su yi wannan. Sai a manta cewa su ma ɗan adam ne, ba su samun masu kula da su, ba su samun wanda za su ce musu ku koma ku huta, ba su samun wanda suke checking on them. Samu na gan su kamar wasu mutane da ba su gajiya, ba su da wata matsala a rayuwa. Ku kula da kanku, ku lura da kanku, ringa practicing self care, saboda kowa yana karɓa daga gurin ku. In ba ku kula da kanku ba, a ran da kuka faɗi ko ran da babu ku, mutane za su ci gaba da rayuwarsu. So saboda haka, da Allah ku kula da kanku, ku tuna kuma ɗan adam ne, ku tuna kuma you're imperfect, ba ku cika goma ba. Kuna neman hutu, kuna neman a kula da ku, kuna neman ku kula da kanku. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyan kwakwalwarmu, mu nema ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe. Alhamdulillah.